Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka guda 100 ba ɗaya. Allah, kai ne mahaliccin bawa. Allah, ka ji kan wannan matashin mawaƙi wanda kuma mai gida ne a gurin marigayi Kamal Aboki, wanda shi ma dai a hatsarin mota Allah ya karɓi rayuwarsa, kamar yadda mai gidan nashi Mahmud na Danko shi ma dai Allah ya karɓi rayuwarsa a dalilin hatsari daga hanyarsu daga Katsina, ko kuma a ce daga Nijar zuwa Katsina zuwa jihar Kano, yayin da suka rasa ransu su uku, da shi da abokinsa da antinsa da kuma yaronsa wanda ya yi dogon suma da kuma karaya a cikinsa, wanda yanzu haka yana asibitin orthopedic na Dala domin nemo lafiyarsa.
Allah, dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka taimake mu, ka taimaki iyayenmu. Allah ka taimake mu, ka taimaki abokanmu. Allah ka taimake mu, ka taimaki danginmu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba wa Afirka zaman lafiya. Allah ka kare Nijar. Allah ka kare Najeriya. Wanda ya ba mu saƙo mu faɗi, Allah ka biya mai bukatunsa, da wanda bai ba mu ba, Allah duka ka biya musu bukatunsu.
Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kanka da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makomarka. Dama dai masu iya magana sun ce rai bakon duniya. Wannan dai za a iya cewa mutuwar matashi ne wadda kuma mawa ta faru wato a baya, wanda Kamal Aboki ya tafi, yadda hankalin kowa ya tashi musamman a masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi na Kannywood. To wannan kusan mai gida ne a gurin Kamal Aboki. Kazalika kuma shine mawaƙin nan na Zanci in Fafa. Kazalika kuma shine mawaƙin Baba A Yi Mini Aure da dai shauran waƙoƙi da ya yi kala daban-daban. Wannan dai mawaƙi ne da ya shahara musamman a kafafen sada zumunta, wanda shi ma hatsarin mota ya zama ajalinsa, wanda ya ce gagarin kunan, wanda ana tunanin ya taho ne daga Nijar ta biyo ta Katsina sai shigo jihar Kano, a inda ya haɗu da mummunan hatsari inda rayuwarsa ta yi bankwana da ruhin jikinsa, ko kuma mu ce da gangar jikinsa. A mutuwar dai ana zargin su uku ne suka rasu, da shi da abokinsa da kuma antinsa, wato da kuma shi kansa, sai kuma ɗan shi da ake kira Remo, wanda shi kuma an yi nasarar bai mutu ba, amma fa ya yi doguwar suma. Yanzu haka ana ƙoƙarin ceto ransa a asibitin orthopedic da ke Dala a nan jihar Kano. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare sa. Mu kuma da ba mu mutu ba, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya karɓi baƙuncin mu muna masu imani da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne kuma bawansa ne, ɗan aikensa ne. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai. Allah ka karɓi rayuwarmu sai ka yarda da aikinmu ko da ƙwaya ɗaya ne. Allah ka karɓi rayuwarmu sai muna kan tafarkinka ta ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah kai ne Allah, hanyar wa'inda ka shirya ba hanyar ɓatattu ba ya rahmar rahimin. Allah ka karɓe mu. Hakika duniya ba komai ba ce, duniya zancen banza ce, amma fa ya danganta da yadda kai ka ɗauke ta. Amma duk wanda ya ɗauki duniya uwa da uba kuma ya ɗauke ta madawwama, hakika zai taɓe kuma zai asara kuma zai dana sani a lokacin da dana sanin ba zai masa amfani ba. Hakika wannan bawan Allah ya sha addu'a daga bayin Allah, kuma dalilin haka muke sanar da ku kuma don ku yi addu'a, wato ga wannan mutuwar wannan matashi Mahmud, wanda kuma a karan kanku idan taku ta zo ba a san bakuna nawa ne za su yi muku addu'a ba. Muna ƙara jajantawa gami da yin jajen Allah Ubangiji ya ji kansa da alhinin rasuwar wannan bawan Allah. Allah kai ne Allah, Allah mu ma ka sami kyakkyawan ƙarshe. Allah kamar yadda muke nema wasu addu'a, Allah ka sa mu ma a nema mana addu'a. Haza bisalam, muna sanar da ku wannan gagarumar mutuwar ne daga Taskar Al'umma.
Taskar nan dai taku mai farin jini. Da fatan za ku danna mana like da kuma subscribe, share da shauransu domin ci gaba da an tiyo muku bidiyoyi wato masu ban tausayi ko takaici ko ban haushi da dai shauran al'amura na ban tausayi kamar irin wannan bidiyo na rasuwar ɗan uwa abokin aiki Mahmud Nadanko. Allah ka sa Aljannatu Firdaus ta zama makoma gare shi, gare mu da kuma dukkanin musulmi baki ɗaya. Haza bisalam daga Taskar Al'umma.